Kana ummatan qanitan lillah, shi kadai Allah ya ambace shi akan matsayin nation. Amma ya roki Ubangiji ya ce Allah ka kawo kwanciyar hankali a nan Makka, ka kawo natsuwa a Makka. Mu babu annabin da ya ma Nijar addu'a, babu wani sahabin da ya ma Nijar addu'a, babu tabi'in da ya ma Nijar addu'a. Gatancinku da mutuncinku da matsayinku da ƙamnar da Allah yake maku ya kawo muku kwanciyar hankali, amma kuna son ku rabu da ita. Me ke kawo gushewa tashin kwanciyar hankali a cikin ƙasa? Bai wuce ababe guda uku ba. Ababen farko, gwamnati. Menene ya kamata gwamnati ya yi don ƙasa ta zamna lafiya, kar tashi hankali ya tabbata? A samu adalci ga kowane irin shugaba. Idan shugabanni na adalci, to komun an tada wuta, wutar ba ta tashi. Na biyu, masu kuɗi su riƙa ɗan ma jama'a kuɗi. Talaka in ba ya samun kuɗi, bai ƙi ba a yi ƙiyama ba, bai ƙi garin ya kama da wuta ba, bai ƙi ba bala'i ya samu ba. Saboda min? Saboda bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, wurin kwana ya ma mutane karamci, suturar sawa ta buwaye mutane, abincin ci, magani ya buwaye al'umma. Ka riƙe kuɗin da baka san abin da za ka yi da su ba. Wattaqu shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharibahum. Manzan Allah ya ce ku yi hankali da rowa. Wa man dukka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Ku bari yin rowa, Ubangiji baya son marowaci. Wanda duk ke yin rowa, Allah na hushi da shi. Wanda ke yin rowa, yabkaluna bima atahumullah wala yahsabanna allazina yabkaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum bal huwa sharrun lahum sayudawwakuna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Walillahi mirasu samawati wal ard, walillahi mirasu samawati wal ard, inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. Kai alhaji, kai mai kuɗi, kai mai kuɗi, Allah ya ce a faɗa maka, wala yahsabanna allazina yabkaluna bima atahumullahu min fadli. Mutum ya riƙa yin gidaje ɗubga ɗubga cikin gari, ba ya san a wuce shi, da wani ya kama sai ya cin mai. Wai sai a yaushe ne za ka ce ma Allah alhamdulillah? Wai sai a yaushe ne za ka ce ma Allah alhamdulillah? Mai kuɗi na kuka, ɗan kasuwa na kuka, mai turin baro na kuka, mai sai da gyaɗa na kuka, mai fari masa na kuka. Wai ina masu ce ma Allah alhamdulillah a Nijar? Ina suke a yau? Ina waɗanda suka yarda da Allah na agaja musu? Ina waɗanda suka yarda da Allah na taimakon su? Ina suke a Nijar? Kowa kuka. Yau Allah an wayi gari a Nijar ka ƙi ma kowa komi. Ka bar Nijar babu abinci, ka bar Nijar ba wurin kwana, shi ne kuke so a faɗa ma Allah? Ka bar Nijar ba sana'a yi, shi ne kuke so a faɗa ma Allah? Yaya kuke riƙe dukiyar da ba ta da iyaka? Kai ta nema, maƙwabtanka da yunwa ba su da wurin kwana, a yanke musu wuta, a kori 'ya'yansu daga lakwal, ɗiyansu na asibiti, bala'i ya dame su, babu abin hawa, ba wuta, ba ruwa. 'Yan uwanka na kusa so kake ka masu gadara da dukiya, wai ka mallaki kuɗi, abokanka za gwada maka mai arziki ne. 'Yan uwanka na wajen uwa na wahala, 'yan uwanka na wajen uba na wahala. Tir da dukiyar da ba ta taimakon addini, tir da dukiyar da ba ta taimakon al'umma. Ubangiji ya ce wattaqu shuha, ku yi hankali, ku yi hankali da rowa. Rowa halakat man kana qablakum, ita ta halakar da mutanen da suka wuce, saboda mutane sun riƙe kuɗi su kaɗai sun mallaki.